Wannan ke cewa, "Assalamu alaikum, Allah ya saka da alkhairi. Don Allah malam, a yi mana ƙarin bayani akan hadith kabaru ahad, wai ba manzon Allah ya faɗa ba, wai zato ne, suna kafa hujja da malaman usul fiqh. Malam, dan Allah a samu wani lokaci bayan sallah a yi mana daura domin warware shubha da yan biɗa suke yaɗawa a ƙasar nan game da wannan ƙabiyar."
Eh, wannan ma ku daina saurari. Mafi yawancin wannan mutumin namu shi bai ganin kafa hujja da kabar ada wajen aqida. Wajen aqida misali ke shi ma ya yaɗa wannan shi ba wannan mutumin namu ko shi ma yana yaɗawa, yana yaɗa wannan abin da gashi haka shi kabar ahad in dai ya inganta, ya tabbata wajen manzon Allah, ana kafa hujja da shi a babin aqida kamar yadda ake hujja da shi a babin ainihin furu'a a shari'a, duk ana amfani da shi duka. Sannan kuma akwai kabar ahad da yawa da aka tabbatar da aqida da shi, wanda idan kare to na aqida makamin ko kafiri duka. An fahimci wannan ko? Hakan akwai lokaci za a mu duba mu gani insha Allah, a yi karatu a kaka insha Allah ko.